Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. A Najeriya, ƙungiyar Amnesty International ta buƙaci gudanar da bincike don hukunta jami'an tsaro da suka kashe masu zanga-zangar tsadar rayuwa a ƙasar. Wata ƙungiyar masu iƙirarin jihadi mai alaƙa da Alkaida a yankin Sahel ta tabbatar da yin garkuwa da wasu 'yan ƙasar Rasha biyu a jamhuriyar Nijar. Tsananin zafi ya hallaka mutane 21 a ƙasar Morocco a ƙasa da sa'o'i 24. Ƙasar Amurka ta sanar da shirin tura jiragen yaƙi zuwa yankin Gabas ta Tsakiya domin kare dakarunta da na ƙawayenta Isra'ila daga barazanar Iran da ƙungiyoyi irin su Hamas da Hezbollah ta Lebanon. Ga labarun bi da bi, ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya ta yi Allah wadai da kisan wasu masu zanga-zanga 13 da jami'an tsaro suka yi yayin zanga-zanga a sassan ƙasar, inda ta bayyana lamarin a matsayin ba abin lamunta ba. Daraktan ƙungiyar a Najeriya, Malam Isa Sunusi, wanda ya bayyana haka cikin wata sanarwa da ya fitar jiya Juma'a, ya ce dole ne mahukuntan Najeriya su binciki waɗannan al'amura ba tare da nuna son kai ba, da kuma tabbatar da cewa an hukunta jami'an tsaro da ake zargi da hannu wajen yin amfani da ƙarfi da ya wuce kima kan masu zanga-zanga. A Najeriya, wasu ƙungiyoyin farar hula 36 sun yi tir da abin da suka bayyana a matsayin katsewa ko rage ƙarfin intanet da gangan saboda zanga-zangar tsadar rayuwa da ke gudana a ƙasar. Cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da suka aikewa wasu manyan hukumomin gwamnatin Najeriya a rana ta biyu ta zanga-zanga jiya Juma'a, ƙungiyoyin sun ce matakin ya saba ka'idojin ƙasa da ƙasa wanda Najeriya ta rattaba hannu, inda suka buƙaci a dakatar da matakin nan take. Sun aike da wasiƙar ce ga ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da hukumar sadarwa ta Najeriya da kuma ƙungiyar ma'aikatan sadarwa masu lasisi a Najeriya. To wata ƙungiyar masu iƙirarin jihadi mai alaƙa da Alkaida a yankin Sahel ta tabbatar da yin garkuwa da wasu 'yan ƙasar Rasha biyu a jamhuriyar Nijar. A cikin wani faifan bidiyo da ƙungiyar ta wallafa a shafin farfagandanta na intanet, ta nuna mutanen biyu da suka ce an yi garkuwa da su ne a kudu maso yammacin Nijar. Sun bayyana kansu a matsayin masana albarkatun cikin ƙasa da ke aiki da wani kamfanin ƙasar Rasha a yankin Banga da ke Nijar, wani yanki da ke da arzikin zinari a kan iyakar Mali da Burkina Faso. Bidiyon bai ɗauke da kwanan wata ba, ko kuma babu cikakken bayani kan lokaci ko yanayi da aka yi garkuwa da mutanen. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kuna iya zuwa shafinmu na intanet akan www.hausa.rfi.fr. Rotoni daga ƙasar Morocco na cewa tsananin zafin rana ya kashe akalla mutane 21 a cikin ƙasa da sa'o'i 24 a tsakiyar birnin Beni Mellal a makon da ya gabata. Ma'aikatar lafiyar ƙasar da ke arewacin Afirka ta ce ana fama da tsananin zafi da ya kai maki 48 a ma'aunin Celsius. Kana tana fuskantar fari na tsawon lokaci. Hukumomin Rwanda sun rufe sama da jami'u 4,000 cikin watan Yulin da ya gabata saboda gazawa wajen cika ka'idojin kiwon lafiya. Matakin ya shafi galibi ƙananan majami'un Pentecostal ne da kuma wasu masallatai da akasari ke kogo ko bakin rafi. A cewar ministan ƙananan hukumomin Rwanda Jean Claude Musabi Manana, hakan wani mataki ne na kare lafiyar al'umma amma ba hana su gudanar da addininsu ba. Wannan dai shine babban mataki na farko da hukumomin ƙasar suka ɗauka tun bayan samar da wata doka na daidaita wuraren ibada shekaru 5 da suka gabata. To ƙasar Amurka ta sanar da shirin tura ƙarin jiragen yaƙi na ruwa da sama zuwa yankin Gabas ta Tsakiya domin kare dakarunta da na ƙawayenta Isra'ila daga barazanar Iran da ƙungiyoyi irin su Hamas ta Falasɗinawa da Hezbollah ta Lebanon. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ba da umarnin sauya fasalin yankin don inganta kariya ga sojojin Amurka da ƙarfafa goyon baya ga tsaron Isra'ila. Kakakin ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ya bayyana matakin cikin wata sanarwa cewa hakan wani mataki ne na wato saboda fargaba da ko kuwa fusatar da Iran da abokan hulɗarta suka yi. Faransa ta buƙaci 'yan kasarta da ke Iran da su fice cikin gaggawa sakamakon fargabar barkewar sabon rikici a yankin bayan kashe shugaban siyasar ƙungiyar Hamas Ismail Haniyeh.
Cikin wata sanarwa ranar Juma'a, ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ba da misali kan haɗari da ke tattare da kasancewar 'yan ƙasar sakamakon zargin da Tehran ta yi cewa Isra'ila ce ke da alhakin kisan Haniye kuma za ta mayar da mummunar martani. Bangarorin siyasar Venezuela sun sake yin wani sabon kiran fita zanga-zanga a yau Asabar, bayan da shugaba Nicolas Maduro ya lashe zaɓe mai cike da cece kuce, yayin da wasu ƙasashen duniya suka amince da abokin hamayarsa a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen. Shugaba Maduro da 'yan adawa.